Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
A ci gaba da ziyarar ƙananan hukumomin jihar nan da shirin nan na gwamnatin tarayya, wato Government Enterprises and Empowerment Program, GEEP, haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kebbi ke yi. Kwamitin a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar jinƙai da samar da abin yi, Alhaji Muhammad Hamidu Jarkuka, sun ziyarci ƙaramar hukumar mulki ta Zuru mai hedikwata a garin Zuru, inda suka kuma ziyarci kasuwar 'yan gwari domin tallafawa masu ƙananan sana'o'i da bashin kuɗi domin inganta sana'o'insu. Tawagar, wadda ta ƙunshi shugaban shirin na GEEP na Arewa maso Yamma, Yakubu Rabiu, da mataimakinsa Ibrahim Muhammad Buzu, da wakilan kwamishinan ma'aikatar jinƙai da samar da abin yi ta jihar Kebbi da suka hada da daraktan gudanarwa, wato DCM na ma'aikatar, Bilaminu Ibrahim Haruna, da SA Alhaji Ibrahim Yaldu, da dai sauransu. Alhaji Bala Isa Gajere shine shugaban karamar hukumar mulkin ta Zuru, wanda kuma ya jagoranci tawagar. Ga dai yadda ziyarar ta kasance.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma gwamna, turan da Allah ya kawo wannan kujera, abubuwa na alheri irin waɗannan da suka shigo Zuru, sai dai mu ce Allah saka mai da alheri. Ina mai shaida muku, zuwa mai girma gwamna ana cikin matsaloli irin haka, mai girma gwamna ya ba Zuru Local Government buhu 6,000 na shinkafa, kuma ya ci arba matalakawan Zuru Local Government. Mai girma gwamna, damana ta kama babu taki, mai girma gwamna ya ba Zuru Local Government trailer 10 na taki, ya ci arba matalakawan Zuru Local Government. Malam Yakubu, zaman ka na team leader, mun sani waɗannan duk ƙoƙari mai girma gwamna ne. Mutanen Zuru ba za su mamaki ba don wani abu sabo ya zo ga local government, an san abin da mai girma gwamna ke ƙoƙarin ya makasar nan ne. Musa karimu da mai girma gwamna, sai da mu ce Allah ya saka mishi da alheri, Allah kuma ya biya mishi. Kullum muka faɗa mutane to lokacin da Allah za mai girma gwamna, mai girma gwamna zaɓi ne na Allah. Duk wanda ka sani jihar Kebbi, babu wanda bai sa hannu a zaɓen gwamna ba. Dalili kuma saboda shaida da Allah ya riga samun al'ummar jihar Kebbi. Ka yi bayani akan naira 50,000 za a ba kowa, kuma kuɗi ne da mai girma gwamna ya biɗo. So wannan kuɗin in Allah da za a yi shi, kuma za a ba da shi yadda ya kamata, kuma tare da wannan kwamiti da kuka zo da su. Allah Yakubu, tare da 'yan jarida da ke nan, muna muku godiya, Allah saka muku da alheri. Malam Bilaminu Ibrahim Buzu da 'yan jarida da wanda suka fito daga Ministry for Humanitarian ta Kebbi da ta National, muna muku fata da ku zo Zuru cikin aminci da mutunci. Allah mai da ku gidajen ku cikin mutunci da aminci. Muna godiya, Allah kuma ya saka muku da alheri. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tare da haɗin kai shugaban ƙasa, saboda kun zaɓe su, zaɓe kuma ya yi kyau. Sha mu shigo. Allah ku yi hankuri.
Da jere baka ɗauki aikin ga wasa ba, mun ga alama. Muna yanka. Yanzu. Talba kakkan.
Ku zo ga sako mai amfani. Iya ban ke kiran ku.
Mata, salama alaikum.
Mata kowa zo. Mata kowa zo. An ba ku manta ba, kwanakin baya na shigo wajen ga nan duka wari yake yi, ruwa ne. Kuka ce kuna nema muku aiki, kuma ga can mun yi wa muku drainage zuwa nan. Shi ta haka ne. Yanzu ruwa na taruwa nan. Wannan duka ƙoƙari mai girma gwamna ne. Mai girma gwamna kuma ya sake neman wani abu.
Wannan kuma daga fadar shugaban ƙasa mai girma gwamna ya je nemo saboda taimaka muku da ake so a yi a tallafa muku. Za a zo muku da fom, chairman na kasuwa zai ba ku. Abin da muke nema ba kowa zai samu ba. Don gama gari sai Allah. Amma kuma wanda ya samu a yi mishi addu'a. Wannan fom ɗin da za a kawo bashi ne za a ba su a naira 50,000, wata 9 ka biya, ba ƙari ko sisi. Mai girma gwamna ya ce ƙarin da aka muku ya biya muku. Ya ɗauki nauyi iyakar wannan 50,000 wata 9 ku biya shi. Sunan wannan program ɗin Iyaloja. Iyaloja. Me sunan program ɗin nan? Me sunan program ɗin? Me sunan program? Bari mata su. Me sunan program ɗin? Maman Kasuwa. To muna godiya ga ciyaman nan. Allah ya taimake mu. Allah kuma ya iya muna. Allah ya ƙara mai girma gwamna daraja. Allah shi kare mai girma gwamna. Allah ya kare gwamnati nan tamu. Mun gode.
Wayanda ba su da su je su buɗe.
Wanda bai da account ya buɗe yau za
su buɗe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Honestly, Zuru people are very happy today. This is almost the first time that a soft loan is coming to my people. And as you have, all of us, and you have seen it by yourself, that the women are happy. And they are happy because nothing has ever come like this to them. And it might be, or coming to me as a local government, this is the first time that a loan, a soft loan is coming like this to the women traders, especially a loan of 50,000 like this one. We know our governor has promised to do something like this, and we know he's a person that when he said, he mean it. Ba ƙaramin taimako aka yi ma al'ummata ba. Duk da taimakon mai girma gwamna, mun sani irin waɗannan taimako da yake biɗowa yana kawowa, wannan ba na farko ba ne. Zuwan wannan gwamnati, mai girma gwamna ya ba Zuru Local Government 10 na taki don a ba talakawa. Mai girma gwamna ya ba da buhun shinkafa 6,000 da masara da dawa don a ba talakawa. To talakawan Zuru idan suka ga alheri ya shigo wajen su, sun san mai girma gwamna na shirye ya taimake su. Kuma wannan tallafi ina mai tabbatar maka ya zai taimaki matan nan namu. Don yawancin su nan daga mai naira 5,000 ne sai wanda zai je ma a bashi sai ya sai suwa ya ba da kuɗi. Yau gashi za a ba su naira 50,000. Abin da dai muke nema gare ku shine yadda muka zo da muka musu alƙawalin nan, to a yi ƙoƙari a ba da abin nan cikin lokaci kuma a yi abin nan yadda ya kamata. Don wannan shine murna da mu za mu yi da ku. Muna fatar yadda kuka baro kuka taho, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya cikin mutunci da aminci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum. My name is Yakub Rabiu from Ministry of Humanitarian Affairs and Poverty Alleviation under the National Social Investment Program Agency. We are here in Zuru Market, where we came to announce about the program Iyaloja. In fact, I'm so overwhelmed seeing how the women are into business and then also how the chairman welcome us down here. Basically, this program, it tends to deal with poverty across the nation. Our President Bola Ahmed Tinubu with our minister, Dr. Betta Edu, and then our governor, Kauran Gwandu, they worked hand in hand whereby they rebranded this program and they named it Iyaloja. Iyaloja simple means a kind of Maman Kasuwa in Hausa, where women tends to benefit with this program. It's a soft loan, soft loan of 50,000 naira. Before, it was called market money, but now it has been restructured and it is called Iyaloja.
Basically, is to target the poor of the poorest, right? If you can look over, if you can look through the market, you will understand that a lot of the businesses or a lot of the beneficiaries or our women who are into such business, they don't have much capital. The governor have tried a lot whereby to see the people of Zuru local government across benefited with this soft loan. So basically, that's why we are here in Zuru. Not the fact that three senatorial zones market have been chosen by the federal government, which include Bunza local government market, Kamba local government market, and then Zuru local government market. We have done with Kamba, Bunza, and now we are here in Zuru.
Daga nan kasuwar 'yan gwari ta Zuru muka kammala wannan zagayen, sai mu haɗu a ofishin mai girma kwamishina na ma'aikatar jinƙai ta jiha, Alhaji Muhammad Hamidu Jarkuka, inda za mu ji nashi bayani a taƙaice dangane da wannan tallafin bashi da za a bayar ga ƙananan 'yan kasuwa na 50,000 50,000. Allah ya ba da sa'a. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Kalgo, Ƙaura Online TV.
Yanzu akwai tallafin wanda federal government yake so ya kawo na raba ma mata 50,000 wanda ake kira Yarda a ƙarƙashin ministry ɗinka. Kai na focal person na nan jihar Kebbi. Yanzu mutane sun zo sun yi visiting wuraren wanda za a yi benefiting. Me yi shawaranka akan wannan? Me ka gani akan wannan tallafi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Na farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu gwamnati, gwamnatin albarka, gwamnatin jinƙai, gwamnatin tausayin talakawa ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Cikin ikon Allah, akwai baƙi da suka zo daga Abuja, wanda ainihin suka zo daga ainihin Federal Ministry na Humanitarian Affairs and Poverty Alleviation na Nigeria gaba ɗaya, ƙarƙashin ainihin jagorancin Honorable Minister Dr. Betta Edu. Wannan program ne aka samu na ainihin na GEEP loan. GEEP loan bashi ne wanda ainihin ake son a rage raɗaɗin talauci domin a taimaka ma mutane, domin mutane su samu walwala da jinƙai, domin su samu abubuwan da suke ciki na tafiya na rayuwar da suke cikinta a yau, na halin da ake cikin shi a yau, domin ainihin a rage raɗaɗi na talauci, mutane su samu abun yi, su samu yadda za su dogara kansu. Wannan program, mai girma shugaban ƙasa, His Excellency Bola Ahmed Tinubu, tare da iyawa Allah da kuma ainihin ita mai girma minista ta humanitarian, tare da haɗin gwiwa na gwarzon haziƙin gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, suka tabbatar da wannan abun a shigo da shi a jihar Kebbi, domin mutanenmu ko ina lungu da saƙo na jihar Kebbi, ko wace local government, ko wane ward level, ko ina inda an kai siyasa an ka samu ainihin domin a samu samun noman mu ainihin a samu walwala. A ƙarƙashin wannan, bayan Allah sun zo, akwai kasuwanni wanda ainihin suka je suka zagaya: kasuwar Zuru, kasuwar Kamba, kasuwar ainihin Bunza suka zagaya. Kuma sun je sun zagaya, sun ga yadda ainihin mutane suke ta ƙoƙari domin a samu wannan tallafin. Ba su kaɗai ba, ko ina jihar Kebbi wannan ainihin abun ya zagaya, kuma ainihin an zagaya shi domin mi kowa shi amfana, mutane su masu amfana. A ƙarƙashin wannan program na ainihin da muke cikewa shi ne ake ce mishi Iyaloja, sannan ƙarƙashin GEEP yake. Wannan ainihin GEEP ɗin ainihin an tabbatar da an samu ainihin nasarar yadda za a samu a bada wannan loan domin ainihin mutane su samu kansu cikin irin masu ƙananan kasuwanci, irin kasuwar ainihin kilan ɗan kifi ne kike saidawa, sannan ko ne ainihin ko ainihin tumatur ne, ko ainihin wani dai abu wanda ke karamar kasuwa. Kuma inda an ka samu nasara wannan gwamnatin domin ainihin a samu nasara shine aka bayar da shi ga mata, ma'ana mata zalla Su 6,000 ake ainihin son su samu wannan tallafi. Kuma cikin ikon Allah, abun nan a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda kullum shi ƙoƙarin shi yake yi a dare da rana a yi adalci kuma a samu adalci ga mutanen jiha gaba ɗaya. Wannan abun kuma insha Allah ta'ala ya zagaya ko ina ainihin inda ake buƙatar shi, domin ainihin mutane su samu, kowa dai ya tabbatar da yana cikin ainihin roman siyasa. A ƙarƙashin wannan fom ɗin, kamar yadda muka sani, sunan shi ainihin Iyaloja Market Money, sannan akwai ainihin Trader Money, sannan kuma akwai ainihin Farmer Money, duk ƙarƙashin wannan program na GEEP kenan. Don haka mutanen jihar Kebbi, yana muku albishir, in Allah so nan da ainihin sati 4 ko 5 wannan ainihin consultant za su zo daga Abuja. Duk wanda ya cika wannan form, in Allah so za a zo a yi capturing din shi, sannan kuma instantly za a ba shi ainihin wannan kuɗi kai tsaye, naira 50,000 50,000. Wannan shine ainihin abin da ainihin sako ya taho daga Abuja, kuma mun isar da shi zuwa ga al'ummar jihar Kebbi. Kun ji bayanan da ake ciki insha Allah.